نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'anil Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 5 a cikin watan Ramadana, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 22 a cikin watan 2 shekara 2026. A jiya idan ba a manta ba, mun karanta aya ta 172 ko?
No.
Na'am?
No.
Na'am. Mun karanta aya ta 171 da 2, za mu tashi a kan ta aya ta 173. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin ganin damansa shi ya halatta muku abin da ya ga dama kuma ya haramta muku wasu daga ciki. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, ya halatta ne saboda ku, ku amfana. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya sakhara muku abin da ke sama gare ku da kasa gare ku gaba ɗaya saboda kuɗin ku amfana. Wasu abubuwan hikiman Allah na haramtawa shine saboda waɗannan abubuwa za su cutar da ku. Duk abin da kaga Allah ya haramta maka, to wannan abun ba son Allah ba ne haramta maka, ba yana so ba ne ya haramta maka. A'a, in kai amfani da wannan zaka cutu, shi yasa aka haramta maka. Ka duba cikin haramcin yani su giya da caca da azlam da sauransu. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai yake me? Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri. Cutaswa ne ko ba cutaswa? Gaba da kiyayya in ya kaure tsakaninku za ku samu alheri? Ba alherin ku ba ne, shi yasa aka haramta muku giya. Kun gane ko? To duk wani abu da kaga Allah ya haramta maka, hikiman haramtawa shine ne, shine kar ka cutu. Kun gane ko? Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Qayyim Al-Jauzi yayi bahas dukka a cikin littafin sa Al-Ifada. Yace akwai bambanci tsakanin haramci da halacci. Duk abin da Allah ya ba da umarni akan cewa ku yi, to wannan abin Allah ya ba da umarni ne saboda yana son abin. Yake ku sai da sallah, ku ba da zakka, ku yi sajada, ku ba da, ku yi kaza, wannan duka Allah ya ba da umarni saboda yana so. Kun gane ko?
To idan ka bar umarnin Allah, zai fusata Allah fiye da abin da Allah ya hana ka. Amma duk abin da Allah ya hana ku, ba yana so ba ne ya hana ku, baya karuwa da komi saboda kun hannu. In kuka aiwatar da abin da aka hana ku, za ku cutu ne kuɗin. Shi yasa Allah ya haramta muku. Kun gane ko? Shi yasa ya ce ya buga misali da mutane guda biyu, Annabi Adam alaihi salam da Iblis la'anahullah. Annabi Adam alaihi salam, Allah ya yi masa umarni, Allah ya hana shi, Allah ya yi masa umarni ya ci duk abin da ke cikin gidan aljanna, amma ban da wannan itace, fala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Aka hana shi cin wannan itaciyan ko? Amma Iblisu, Allah yake yayi wa Annabi Adam alaihi salam sajada tare da mala'iku. Saboda Allah na son sajadan ne yasa yake wa Iblisu su yi, yake wa Iblis da mala'iku su aiwatar da wannan abin. Amma shi Annabi Adam alaihi salam, haninsa da aka yi ba Allah yana so ba ne, a'a, saboda shi ɗin kare shi. Kun gane ko? To duk lokacin da mutum ya bar umarnin Allah, zai fusata Allah fiye da yadda ya je ya afka cikin abin da Allah ya hana shi. Da aka zo, Iblis sai ya yi taurin kai, ya ki bin umarnin Allah. Sai Allah ya kore shi a aljanna, ya haramtar mishi shigan aljannan abadan abada. Amma shi Annabi Adam alaihi salam, tun da daman ba umarnin Allah ya ki ba, ya yi abin da Allah ya hana shi ne, shi yasa aka ladabtar da shi, aka cire shi cikin gidan aljannan zuwa wani lokaci, amma aka sake dawo da shi. Kun gane ko? To wannan shi ne bambanci tsakanin umarnin Allah da hani. Kun gane ko? Amma duk abin da Allah yake kar ku yi, to wannan abin zai cutar da ku. A nan Allah subhanahu wataala yake: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Duk abin da aka halatta saboda ku, halal ne ku yi amfani da shi. Kun gane ko? Amma inna ma harrama alaikumul maitata waddama. Kawai abin da Allah ya haramta gare ku shine kada ku kusanci mushe da kuma jini mai malala. Jinin ma sun kasu kashi biyu. Akwai jini kamamme, shi ɗin halal ne. Kun gane ko? Amma jini mai malala, wanda ya malala, wannan shi haramun ne. Ko jini da ya saura jikin nama, wannan shi halal ne, baya cutar da ku. Amma daman masfuhan aka haramta muku. Jinin da ya riga ya malala, idan kuka amfani da shi zai cutar da ku. Allah yake haramun ne. Kun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala yake: hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Kun gane ko? Hurrimat alaykumul maytatu, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramtar muku da me? Mushi. Duk abin da ya mutu ba a sarkake shi ba wurin yanka, haramun ne mutum ya ci shi. Wannan abin fa, ko da ma irin sabbuban nan ya kashe su, shi yasa a nan yake: wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma zakaitu. Wal munkhaniqa, abin da kuka shake shi kuka kashe shi. Wal mawquzatu, abin da kuka buga shi da sanda kuka kashe. Ba haka wasu suke yi ba, suna bugun akoyi da sanda har ya mutu. Haramun ne in kai haka. Wal mutaraddiyatu, abin da ya fada ya gangaro akan etage ko akan dutse, ya gangaro saboda gangarowa ya kashe shi, haramun ne shi ma. Wal mutaraddiyatu wan natiha, abin da yar uwarsa ta soke shi, ta fuda cikin shi ya mutu, shi ma haramun ne. Wan natihatu wa ma akala sabu'u, abin da zakanya ta cinye ta rage. Kun gane ko? Wa ma akala sabu, ya ce illa ma zakkaitu, sai fa abin da kuka yanka da hannunku da bismillahi, jinin ta malala ta fita, to sauran abubuwan Allah yake ku yi amfani da shi. Kun gane ko? A nan Allah yake inna ma harrama alaikumul maitata waddama. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin mushe abubuwa guda biyu halal ne mutum yayi amfani da shi. A cikin jini abubuwa guda biyu halal ne mutum yayi amfani da su. Kun gane ko? Uhillat lana maitatani waddamani, haka manzon Allah yake. Uhillat lana, halal ne, an halatta mana maitatani, mushe guda biyu, wa damani kuma haka jinan naki guda biyu. Fa ammal maitatani, su waɗannan mushe guda biyu din su ne alhut wal jarad. Alhut wal jarad, babu mushen kifi. Kifi ba a ce ai ba a yanka ba ya mutu, a Shi kifi halal ne, saboda albarkacin kifi ma duk abin da yake rayuwa a cikin ruwa an halatta muku. Kun gane ko? Duk abin da yake cikin ruwa an halatta muku. Ko shanu ne, akwai shanu ruwa ko ba haka? Ko rago ruwa aka samu, in dai cikin ruwa ne yake raye, to mushe shi halal ne. Kun gane ko? Haka kuma aljarad, kun san fara ko? Fara ai ana cin fara, ko da yake nan ba cika cin fara ba, to ana ci ko? To fara shi ma halal ne, ko da ba yanka ba mutum ya yi amfani da shi. Wannan mushen halal ne, abubuwa guda biyu. Haka kuma adamani, menene addaman guda biyu? Su ne attihal wal kabid. Kuna gane ko? Attihal wal kabid, hanta da sefa. Hanta da sefa halal ne, jini ne ai, jini ne wanda yake kamamme, shi yake Allah subhanahu wataala ya halatta muku ku yi amfani da shi. Kun gane ko? A can ya ce, a nan ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama, ya kawo shi mutlaq babu taqyid, amma a can ya kayyada shi da daman masfuhan, jini ne ya saura jikin nama, ba sai an wanke ba. Idan ka je ka yanka rago ko sa, an zo an yayyanka, babu laifi a ɗauki a zuba a cikin tukunya a dafa shi gaba ɗaya, ba wanke ba, saboda wannan jini da ya kame a jiki halal ne idan kuka yi amfani da shi. Kun gane ko? Bincike ya tabbatar da cewa jini yana cutar da mutum. Kun gane ko? Jini da idan mutum yanzu ya ɗauki jini ya sha, zai yi wannan cutan ya kashe shi, babu mamaki ba ne. Kun gane ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama alaikum almaytata waddama. Abu na gaba, wa lahmal khinziri. Kun gane ko? Yani alkhinzir shine mai a Hausa? Alade, naman alade. Kun gane ko? Naman alade haramun ne. Zaka ga alade ba abin da ya kai alade nama, ko ba ka? Kaga jarrabawan Allah kenan. Liya'lamu Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Shi duk lokacin da Allah ya haramtar maka wani abu, to sai ya sauƙaƙa maka samun shi. Kake kai ba za ka yi zina ba, sai yarinyar da kanta za ta neme ka ce tana son ka. Wasu suna neman su je su yi zina, kai ɗin ana neman ka. Allah ya duba shin za ka ki ne ko ka aiwatar, ka samu bilis. Kun gane ko? Duk abin da aka haramtar maka sai an jarrabe ka akai. Kaga yanzu duba alade yadda take riƙe da nama, amma ka ce halal ba halal ba ne, haramun ne. Kun gane ko? Duba lokacin aikin hajji, lokacin Allah subhanahu wataala ya haramtar da me? Ha? Ya haramtar da me? In mutum ya sa harami ya fita aikin hajji, farauta Allah yake haramun ne. Lokacin nan kuma gashi abin da za a farauto din kuna ganin su a gaban ku, abin da sai kun je daji tukunna za ka samu, yanzu gashi a gabanka, amma yake bugunta haramun ne. Kun gane ko? To saboda haka in kace ba za ka ci haram ba, sai ka ga haram din shi da kanshi zai neme ka. Kana aiki, an kawo maka gyara, kai aikin electricity kake yi, aikin makaniki kake yi, kai maso ne, kai kaza ne, sai ka ga masu gida in mutum zai yi aiki sai ya sa kuɗi a hannunka, ya ce ka je ka siya sima, ka siya kaza, in kana son za ka iya ka yanka ka ɗauka a cikin wannan kuɗin. Amma Allah ya ce haramun ne in ba abin da aka yi maganin ba ne, in ka taɓa cikin kuɗin nan Allah subhanahu wataala zai kama ka da laifi. Kun gane ko? To kar ka shiga cikin rudu in aka sauwace maka haram. Kun gane ko? Shi Allah in yana son ya baka wani abu, ya yi maka wani kyauta, sai ya jarrabe ka da haram. Kun gane ko? Allah yana son ya yi maka arziki ne, sai farko ba a duba maka hanyar arzikin, sai a jarrabe ka da wani abu wanda tabin shi haramun ne. Shin za ka taba ne ka shiga cikin fushin Allah, Allah ya haramta maka wancan da ya adana maka, ko kuma a za ka kiyaye wannan Allah ya baka na gaba? Kun gane ko? To shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ya haramta naman alade. Haka kuma wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, abin da aka yanka da sunan wani Allah. Akwai bambanci tsakanin abin da aka yanka ba a kama sunan Allah ba da kuma abin da aka yanka da sunan wani Allah. Abin da Allah ya haramta ba abin da ba a kama sunan Allah ba ne aka ke haramun. A'a, abin da ba a kama sunan Allah ba halal ne. Yanzu ka zo yanka rago, Sai kawai baka ce bismillah ba ka yanka, halal ne, babu wani abu a kanka, ba laifi ba ne. Kawai idan ka ce bismillah din, wannan mustahabba ne, ana so, zai sa albarka cikin abin da kai. Duk abin da kake, in za ka zauna, in baka ce bismillah ba, ba kai laifi ba. In za ka tashi, ladabin tashi shine ka kama sunan Allah. In za ka zauna, ka kama sunan Allah. In za ka sha, ka kama sunan Allah. In ka kare, ka kama sunan Allah. Amma in ka manta kuma ba laifi ba ne. Kun gane ko? To in ka zo yanka, in baka kama sunan Allah ba, baka yi laifi ba. Kun gane ko? Amma kar ka bar abin da gangan. Ladabin yanka shine a ce bismillahi kafin a fara yanka din. Amma idan aka manta, babu laifi, za a ci wannan abin. Amma duk abin da aka yanka da sunan wani Allah, ko da ma an ambaci sunan Allah, haramun ne. Kun gane ko? Wani abu ne aka ce za a yanka wa turu. Misali, a ce a je a kawo akuya, bakin akuya wanda bakin wuluk, wanda babu ja a ciki. Sharadi ne da aljanu suke sawa in suna neman biyan bukatan wani, kuma ba lalle ne a samu biyan buƙata ba ko da an yi haka ne. To abin da aka yanka wa aljani, ko da ma malami ne mahaddacin Alkur'ani ya yanka da sunan Allah, haramun ne a ci. Kun gane ko? Shi ne abin da ake nufi a nan, wa ma uhilla li ghairi lahi, abin da aka yanka da sunan wani Allah. Kun gane ko? Shi ne abin da ake nufi a nan. Allah ya ce wa ma uhilla li ghairi lahi bihi, haka ne? Wa ma uhilla bihi li ghairi Allah. Allah ya ce akwai halin darura, faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi. Faman turra, duk wanda ya aka buƙatar da shi, ya shiga cikin sananin buƙata, gaira bagin, ba saboda zalunci ba ne, wala adin, ba saboda ta'addanci ba ne ko kuma ƙetare iyakan Allah. Kun gane ko? Buƙata ne ya kama, a daji ne ya samu kanshi, ba abin da zai ci, gashi ya samu mushe. Yanzu in ta kashe shi ko ya ci mushe? Na ya ci mushe halal ne. Kun gane ko? Ga ya shiga cikin sananin ishirwa, babu abin da ya samu sai giya. Ya sha giya ko ya mutu? Ya sha giya. Kun gane ko? To duk abin da aka Allah subhanahu wataala ya haramta, in aka shiga halin darura, halal ne mutum ya yi amfani da shi. Kuma amma darura ba hanyar biyan buƙata ba ne. Shi yasa maluma, Allah ya kara musu yadda, sai suka yi dabara suka ce ad-daruratu tubihul mahdhurat. Saboda mutane kar su yi amfani da wannan ka'ida guda ɗaya kacal, suka ce ad-dararu tuzalu. Kun gane ko? Darura yana wucewa, babu darura da za a dawwama a kai. Sai suka sake ajiye ka'ida, suka ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. In laruran ya zo, za a kaddara a gani wani irin larura ne ma tukunna. Shin wannan abin tabbas ne idan baka ci wannan abin ba za ka cutu? Kun gane ko? Yanzu misali, mutum ne ya yi mafarki, sai ya tashi, shi kuma ga sananin sanyi ake yi, shi kuma bisa al'ada idan ba ruwan zafi ba ne, in yi wanka da ruwan sanyi zai cutar da shi. Kun gane ko? Yanzu ya zai yi? Ya yi wanka da ruwan sanyi ko ya bar wanka? Na bari zai yi, zai bar wankan ne. Halal ne a nan ya je ya yi taimama, ya je ya yi sallah babu wanka. Lokacin da ya samu ruwan sai ya zo ya rama wannan wankan, sallan shi ta yi. Kun gane ko? Wani sahabin manzala sallallahu alaihi wasallama sun je, manzala ya tura su wani yaki, sai wani ya ji rauni. Wannan raunin nasa baya son ruwa, shi kuma ya yi mafarki, gashi wannan raunin nasa in yi wanka zai cutu. Sai wasu daga cikin masu ƙananan sani sai suka ce dole ai sai kai wanka, Allah subhanahu wataala ya wajabta maka, idan baka yi wanka ba Allah zai kama ka. Sai yayi wanka ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka faɗa mishi, ya ce kataluhu katalahumullah, ala sa'alu illa ya'lamu, kataluhu katalahumullah, su suka kashe shi, Allah ya sine musu albarka.
Kun gane ko? To menene hukuncin waɗannan mutane da manzo Allah ya sine musu? Sinannu ne su? Na manzon Allah albarka ya sa musu. Kun gane ko? Saboda wannan fatawan ba bisa ganganci ba ne suka bayar, iya abin da suka sani kenan. Manzo Allah yake ala sa'alu illa ya'lamu, tahzir yayi a nan. Ala sa'alu, shin ba za su tambaya ba, illa ya'lamu, ba sani ba? Kun gane ko? To akwai larura a bisa irin rayuwarmu. Duk abin da aka haramta wa mutum, sai Allah ya cire maka option. Kun gane ko? Ya cire maka mafita. Idan babu makawa, Allah ya ce to kai amfani da shi, na yafe maka. Duba shi Allah subhanahu wataala rahim ne, yana tausayawa bayinsa. Kun gane ko? Allah ya ce fa man turra gaira bagin wala adin. Duk wanda ya shiga cikin sananin buƙata, gaira bagin, ba cikin zalunci yake ba. Wasu malama suka ce a nan albagiyu ake nufi. Gaira bagin, wanda ya yi khuruji an ta'atil imami, shi ko da ya shiga cikin larura baya halatta ya yi amfani da irin wannan abin. Wasu malama suna da wannan ra'ayi. Kun gane ko? Saboda mutum yanzu mutum ne an ce ana ball tsakanin Arsenal da wani team misali, ko kuma tsakanin a ce Dafangu da Mangu, ana team na ball guda biyu, amma ball ɗin za a zo a yi shi a Kara. Kun gane ko? Sai mutumin Dafangu shi ma team ɗin shi yana wasa a Kara ya zo, mutumin Mangu shi ma team ɗin shi a Kara za su yi wasa ya zo. Waɗannan mutane duka tafiyan da suka yi tafiya ne na bin Allah ko sabawa Allah? Sabawa Allah. To a irin wannan tafiyan in suka samu tsananin buƙata, ba za su yi amfani da wannan laruran ba. Kun gane ko? Su din ba halal ba ne saboda tafiyan ya saba wa Allah. In amfani da laruran Allah shi ma a nan din an riga an sauke a kansu. Kun gane ko? Shine fa wani turra gaira bagin wala adin. Kun gane ko? Allah yake fala isma alaihi, babu laifi a kan shi saboda larura mutum ya yi amfani irin wannan. Inna Allah ghafur rahim, domin shi Allah subhanahu wataala ghafurun mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Me yake a gaba?
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake innal ladina yaktumuna ma anzalallahu, hakika wadanda suke ɓoye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa bayinsa, minal kitabi, na littafi, min a nan bayanin jinsi ne. Kun gane ko? Saboda abin da Allah yake saukarwa din na bayani duka littattafai ne Allah yake saukarwa bayinsa. Ko da ya saukar da littafin kamar yadda ya sauko da Attaura, kun gane, ko da ya saukar da bayani a rubuta kamar yadda ake rubuta Alkur'ani. Kun gane ko? Yace minal kitabi, daga littafi, wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, bayan ma sun ɓoye din suna sayar da wannan bayanan Allah din da irin samanan kalilan, wani farashi mai rahusa, wani farashin da bai kai ya kawo ba. Kun gane ko? Allah yake ulaika, waɗannan mutane, ma ya'kuluna fi butunihim, abin da suna yin canji su ba da gaskiya su karɓa su ciwon cikinsu. Allah yake kamar kwatankwacin suna cin wuta ne. Kun gane? Wala yukallimuhumullahu, ran tashin alkiyama irin waɗannan mutane Allah baya musu magana, yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama. Wala yuzakkihim, Allah baya sarkaka su ran tashin alkiyama. Walahum azabun alim, Allah subhanahu wataala zai sanya su cikin azaba mai rarrabi. Wannan ayan Allah subhanahu wataala yake jan kunnen maluma da ɗaliban ilimi. Duk wanda Allah ya sanar da shi wani abu fiye da wasu, to Allah subhanahu wataala yake bin ka bashi fiye da sauran mutanen. Da yawa daga cikin mutane Allah bai ba su haddan Alkur'ani ba, Allah ya baka. Da yawa daga cikin mutane ba san tafsirin Alkur'ani ba, Allah ya baka. Wallahi wannan ba ƙaramin nauyi ne Allah subhanahu wataala ya yi wa wannan al'umma ba. Wallahi idan mutum kar ya ɗauka Malanta abu ne da za ka yi abin da ranka ke so kuma ka shiga aljanna. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi duk wanda Allah ya bashi malanta, wallahi Allah ya bashi babban amana. Duk abin da ka sani na gaskiya, idan baka faɗa wa al'umma ba, ka ɓoye shi saboda tsoro ko ka samu daraja a wurin mutane, wallahi za ka kaskanta. Allah zai kaskanta da kai a duniya, ya kaskanta da kai ran tashin alkiyama. Wallahi, wallahi, wallahi babu abu mafi hazari a duniya kaman a ce kai talibin ilimi ne ko malami ne. Duk abin da ka sani, idan baka yi amfani da shi ba, idan baka faɗa wa mutane gaskiya ba, wallahi ran tashin alkiyama farkon wanda Allah zai ƙone su ne maluma. Babban amana ne a wuyan maluma, duk abin da suka sani wannan gaskiya ne, wallahi su faɗa wa mutane. Idan baka faɗa wa mutane ba, wallahi ka turke kanka, ka san yadda za ka karɓi kanka a gaban Allah. Malanta ba kwalliya ba ne, malanta ba abin da mutum zai ci abinci da shi ba ne, ba wannan ba ne. Malanta amana ne, amana ne da Allah subhanahu wataala ya ba wa annabawa, shine annabawan suka gadarwa maluma. Al ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, fa innama warathu al ilma, faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Malami ya ci amanan Allah da manzansa in ya juya wa Allah da manzansa baya, in ya bi abin da mutane suke yi. Ko da mutanen anguwanku, mutanen garinku suna wani abu da ba na Allah ba, kai ɗin ka bi na Allah. Abin mamaki, talibin ilimi mai karatun addini za ka samu in ya tashi yin abu, shi da sauran mutanen duk abin da suke yi abu ɗaya ne, babu bambanci tsakaninsu. To ne amfanin karatu ɗin? Malami shi ma in ya tashi zai yi duk abin da sauran mutane suke yi, babu bambanci tsakaninsu. To mene amfanin karatu? Mene amfanin malanta? Kaga malantan bai yi amfani ba kenan. Amana ne akan kowane malami ya faɗa wa mutane abin da ya sani. Iya abin da ka sani ka faɗa. In mutane sun ruwansu, in sun so su aiki da shi, in ban so ba su ce kai makaryaci ne. Abin da ka faɗa su ce ba gaskiya ba ne. Sun faɗa wa annabawa, sun faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa, an ce mishi sahir, an ce mishi kazzab, an ce mishi majnun. Allah bai bashi nasara kan dawa da yake yi ba. Kar ka ɗauka malanta tara mutane shine malanta. Mutane su taru su ce eh malam yana yi, a ba shi ba ne. Amana ne, duk abin da kake faɗa Allah zai maka hisabi ran tashin alƙiyama. Wallahi ka shiga cikin taitayinka. Karamin abin da ka sani din amana ne, ka duba Allah bai bawa wasu. Kar ka ɗauka wayonka ne ko hankalinka ne, wallahi ba wannan ba ne. Allah ne ya zaɓe ka, zabin Allah ne, kai ɗin Allah ya zaɓe ka ya baka wannan amana. Kai ma ka sani lokacin da kuke karatu akwai waɗanda yawa daga cikin yara da kafi sun fi ka hankali, sun fi ka ɗaukan karatu, amma su ɗin Allah bai ba su wannan rabo ba, sun je sun shiga cikin wasu ayyukansu daban wanda ba na almajiranci ba. Kai ɗin Allah ya barka a ciki, zabi ne Allah ya maka. To saboda haka kowane malami ya san wannan nauyi ne a kansa. Duk abin da mutane suka kawo maka, idan wannan abin ya saba wa na manzon Allah, kai ɗin ina ka samu wannan abin? Ka bar musu kayansu, kai na manzon Allah, kai haƙuri. Wannan shine abin da Allah yake hakurar da manzon Allah. Kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudibu wa uzu hatta atahum nasruna walau badala kalimati llahi. Babu wani mutum a duniya da zai kawo wa mutane gaskiya ya ce shi zai siya akan gaskiya, ya faɗa musu gaskiya, lokacin da ya kawo mutane su ce eh gaskiya ne malam ya kawo, bari karɓa. Wallahi kariya ne, kariya ne. Amma yanzu mu mun ɗauka malanta fashion ne, malanta shine kawai ka burge mutane, malanta ka tara abin hannun mutane, malanta. Wallahi zaka faɗi gaskiya. Duka ba su ba ne. Amana ne, mas'uliyya ne malanta. Kai ne kadai kake faɗa wa mutane gafa abin da Allah ya ce, kuma wallahi duk abin da ka faɗa wa mutane Allah sai ya tambaye ka. Kar ka zo ka zaka ci bilis. Annabawa fa da kansu da aka ba su littafi ɗin, ran tashin alkiyama Allah sai ya yi musu tambaya. Ni da kai fa, kar ka sake ka faɗa wa mutane abin da baka sani, ka siya kan gaskiya. Kar ka ɗauka.
Mutane da yawa ga abin da suke yi, kai ma din bari ka bi su kai, za ka je ka tarke kanka. Kun gane ko? To Allah yake waɗanda suna boyewa abin da Allah ya saukar musu. Ya san wannan abin ba gaskiya ba ne. A matsayin shi na malami Ahlus sunna, wanda har Allah ya ba shi dama ya je karatu jami'ar islamiyya. Kun gane ko? Jami'ar musulunci, makwancin manzon Allah aka karantar da shi. Baban shi bai biya ko dala ba, kyauta aka kai shi, kuɗi aka ba shi yayi karatu, wannan duka aka yi masa, amma ya zo yana daurawa bid'a gindi. Shi ne ma yake yakan sunnan manzon Allah. Shi ne yake sawa mutane bid'a, ya daura wa mutane gindi, mutane su yi bid'a. Wallahi ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzon Allah, ka ci amanan malanta. Kun gane ko? Allah yake waɗannan mutane su ɗin wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, suna sayar da ayoyin Allah ɗin da wani kankanin farashi. Menene kankanin farashi? Idan duk duniya aka baka akan ɓoye gaskiya, ko kuma duk duniya aka baka akan abin da bai dace da sunnan manzon Allah ba, sunan shi thamanan kalilan ne. Kun gane ko? Inda baka da komi, baka da kowa, ka riƙe gaskiya ka gamu da Allah, shine gata a wurinka. Amma inda za a baka duk duniyan nan, duk faɗin domin nan a tara maka a matsayinka na kai malami, ka ce malam yana yi, amma baka kan gaskiya, to abin da ka karɓa din sunan shi ne. Ha? To za ka samu malami Ahlus sunna yana bokanci, yana subu a sunan mutane, zai wa mutane roƙon Allah, ko ya tara almajirai ya kai gidan wani Alaji. Sunnan manzon Allah ne wannan din? Manzon Allah haka yi? Ko kuma mutum Allah ya bashi haddan alkur'ani, amma haddan alkur'ani na yayi shi ne saboda ya je ya ci gasan musabaka. Wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ne. Idan saboda musabaka ne ka haddace alkur'ani, ka sayar da alkur'ani da farashi mai rahusa kenan. Yin gasar alkur'ani ba laifi ba ne, amma kar ya zama shine asala. Duk karatun ka ya ginu ne akan ya za a yi ayi musabaka, ka ci number one, a baka wani kyauta, a baka aikin hajji, a baka umra, a baka kaza. Ka sayar da ayar Allah kama nan kalilan. Allah ya ce waɗannan mutane ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nara, abin da suke ci a cikin cikin su, Allah ya ce kwatankwacin wuta ne suke ci. Wala yukallimuhum Allah, ran tashin alkiyama Allah bai musu magana. Saboda shi Allah zai yi fushi da mutum idan mutum in Allah ya baka ni'iman da bai yi wa da yawa daga cikin bayinsa ba, ka butulcewa wannan ni'iman, to Allah zai yi maka fushi fiye da kowa a duniya. Saboda ba wanda Allah ke so a duniya da wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimin addinin musulunci. Bayan annabawa da manzanni, babu wanda Allah ya yi wa gata kamar wanda Allah ya ba su ilimi. Ka ji haka a jikinka. Abun mamaki ne a ce talibin ilimi, almajiri, malami bai san irin abin da Allah ya bashi ba. Ba a ce kai girman kai ba, amma ka san abin da Allah ya baka, ka kiyaye darajar da Allah ya baka ɗin. Kar ka zubar da mutuncin malami. Allah ya baka ilimi, amma ka mayar da kanka maroki, kana takaffuf a ƙofar gidan alhaji, ko kana maula, ko kana budewa Alhaji ƙofar gidansa, ko kana ce ranka ya daɗe. Ka zubar da darajar da Allah subhanahu wataala ya baka. Abin da Alhaji zai baka din, shi din sama nan kalilan ne. Abin da zaka ci din tamkar wuta ne kake ci. Kun gane ko? Darajar da Allah ya baka, Allah bai ba wa kowa ba. Kuma atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Wannan abu ne fa manzon Allah ya gane. Duba mawadata cikin sahabbai, amma gidan manzon Allah, inda Usmanu ko Abubakar ya san gidan manzon Allah cikin wannan halin suke, shin za su je su dafa abinci su ci, manzon Allah ya kwana da yunwa? Manzon Allah ba shi maroki ba ne, bai taba yin roko ba, bai taba kiran wani Alhaji ya ce yana da wani buƙata ba. Manzon Allah bai taba yi ba. Kun gane ko? Ya saba wa sunnan manzon Allah cewa ka ce ma mutum kana da buƙata, ya Allah, dan Allah a taimaka maka, wallahi gidan haya ne Alhaji, kwanakin nan al'amari sai a hankali, sai a hankali Alhaji. Kaga wannan maroko ne fa. Eh, akwai roko a fakaice. Kai, kwanan nan ne Alhaji abubuwa sai riƙe. To menene ma'anar shi?
Roko ne. Manzon Allah haka yayi haƙuri. Ba wanda ya san kamar in ba Aisha ta faɗa da bayan manzon Allah ya rasu ne ta kira wannan hadisi. Mun gane ko? Amma lokacin da manzon Allah yana raye, ba wanda ya taba sani gidan manzon Allah ba fura wuta wata 2 ba, ba wanda ya sani. Saboda ba yadda za a yi sahabbai su ci abinci a gidansu su bar manzon Allah da yunwa. Irin wannan abubuwa ne manzon Allah ya gane ya riƙe mutuncin kanshi. Kun gane ko? A matsayinka na ɗaliban ilmi, musamman ɗaliban ilmi, ina jan kunnen ku, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ka je ka yi sana'a. Ba laifi ba ne ka kama wani sana'a da baya hana ka karatu. Ka karantar ka ci. Bisa abin da ake so, malami kar ya yi sana'a. Shine abin da ake so. In zai yi, malami kar ya yi sana'a. Malami ya yi wa mutane limanci, ya karantar da su, kar ya yi sana'a. Wallahi wannan shine daidai. Manzon Allah da aka bashi manzanci bai taɓa yin sana'a ba. Ba abin da ya saya, ba abin da ya saya. Ya zauna ne ya karanta. Amma shi manzon Allah, Allah ya hada shi da mutanen da sun san ya kamata. Amma wannan zamanin zai yi malami ya zauna bai yi sana'a ba? Ko dai ka zama maroki, ko ka je ka yi sana'a ka rufa ma kanka asiri. Cikin biyu ɗaya dole sai ka ɗauki ɗaya. Akan ka zama maroki, gwamma ka rufa ma kanka asiri ka je ka yi sana'a, ko ba haka ba? Lokacin da ya rage ka bawa masallaci, lokacin cin abinci ka je ka nemi abincinka. Kun gane ko? To amma in son samu ne malami ya yi tafarruk tam, kullum a same shi a masallaci ya karantar, ya ba da sallah, wannan shine abin da ya kamata malami. Shi yasa daular musulunci, lokacin da musulunci yana da daula, da daular musulunci ya fada da bayan Abubakar, Umar ya fara biyan maluma makudan kuɗaɗe. Abin da ya sa, wani malami ne yana karantar da yara. Kun san gurasa ko? Wani yaro ne sai ya zo da gurasa. Kun san gurasa ne? Ya zo da gurasa kaman a ce sakomi, yana ci, malami ya labe, ya ɗan gusura, yana jin yunwa. Umar ya gani, ya ce, "Ashe mun yi girki ne mun manta albasa, ko bai ake cewa? Mun yi toya mun manta albasa." Umar sai ya ce, "To yanzu a zo a yi zama a fara biyan maluma. Duk malamin da yake ba wa mutane sallah ko yake karantar da mutane, a aje masa albashi." Akwai lokacin da muka kiyasta kuɗin da Umar yake ba su kowane wata, kusan jaka 700 da wani abu yake ba su. Yanzu a matsayinka na limamin masallaci, kowane wata ana baka jaka 750. Za ka fita ka je kai sana'a? Ya kai ka ce da iyalanka. Kun gane ko? Sai aka fara biyan su. To yanzu misali, tsakaninku da Allah, wane ne yake aikin da maluma suke yi? Yanzu wani ma malami zai iya ya bar aikin da yake yi saboda lokacin sallah ya kusa, ya zo ya ba wa mutane sallah. Amma tsakaninka da Allah, ko ni mamumi da mamum masu waɗanda muke sallah a masallaci ɗin, wani ya je asgame, za an kira azahar, ya ce, "A mu masallacinmu yana a Zango ne, bari in zo in yi sallah a wurin." Akwai wanda zai zo? Ba wanda zai zo. Amma in malami ya zauna bai fita ba minti 10, minti 5, a jira malam ya fita, mutane suna gunaguni gunaguni suke yi. Ai lokaci ya kai a tashi a yi sallah. Wasu masallatai ma saboda rashin kunya, malami kafin ya fita cikin minti 5 an sa an gabatar da wani yana sallah tukunna malami ya fita. Wallahi dukan ku ba ku da sallah, wallahi ba ku da sallah. Duk masallaci da akwai limami ratib, in ba shi ne ya ce wa mutane lokaci kaza in yayi in ban fita ba a yi sallah ba, in kun yi sallah, wanda ya ba da sallan da mamumi duka ba su da sallah, Allah baya karɓa. Wannan shine abin da malama suka faɗa. Kun gane ko? To saboda haka mahallu shahid a nan shine duk yadda za a yi malami ya riƙe mutuncin kansa. Bangarori guda biyu duka ya kamata mu gyara. Maluma su riƙe mutuncinsu, su darasta kansu, su yi akuri da irin talauci da Allah ya ajiye su a ciki. Kun gane ko? Dole duk yadda za ka yi a matsayinka na malami ko talibin ilimi, bai yiwuwa irin sana'an da wasu suke yi kai ɗin kai, bai yiwuwa. A matsayinka na malami zai yiwu ka je tun safe, ka je asgame ka yi ni, ka dawo bayan sallan isha'i.
Sai dai ka bar limanci, ka bari wasu su yi. In kana son ka yi irin wannan sana'an, ka bar wa mutane su yi abinsu. Dole za ka yi haƙuri. Duk wani sana'an da malami zai yi fa yana taka tsantsan ne. Wani irin sana'a ne za ka yi da wanda ba zai karɓi malantan a hannunka gaba ɗaya ba? Saboda duk sana'an da za ka je ka sa kanka, in baka ajiye hankali ba, sai malantan ya fita a hannunka. Kaga dole maluma da ɗaliban ilimi sai sun yi haƙuri ta wannan ɓangaren. Kaɗan abin da za ka samu ka rufa ma kanka asiri, in ka samu ka gode wa Allah. Arziki na Allah ne. Allah in ya so zai arzikta ka ko da baka yi sana'a ba. Amma idan mutane gaba ɗaya, idan muka ce za mu bar abin da muke yi, mu je mu ci gaba da sana'armu, mu je mu ci gaba da kasuwancinmu, to addinin Allah ba wanda zai saya ya kula da shi wannan ɓangaren. Amma dai ba mutunci ba ne ka ki yin sana'a kuma ba ka yi haƙuri ba. Dole sai ka yi haƙuri. Dole sai ka yi haƙuri da wannan rayuwa. Saboda mutuncin da Allah ya baka, duk wanda yake girmama ka saboda kai malam ne, wallahi in ka fara roƙon shi, wannan girman sai ya fita a cikin zuciyar shi. Ba za ka roke shi sau biyu ba. Ko da ma wasu ai akwai mutane, ya malam, ya kwana biyu, malam ba komi dai, in akwai wani abu fa a faɗa mana. Dan Allah, wanda ba wasa ba ne. Yanzu akwai damuwa ne zan faɗa maka? Yana da niyya? Malam, a ba komi ko? Yana jira ne kai ka roki a bakinka. To kai haƙuri, kar ka roka. Kun gane ko? Ba abin da nake, musamman irin al'ada da muke da shi a nan Lome da nake gani. Ba abin da ya kamata maluma da ɗaliban ilimi su lura kamar wannan ɓangaren. Kowane malami yana son ya samu mutum biyu uku nashi, shi yake tasansu. Kun gane ko? Waɗannan alhazan nashi ne, tare suke, baya son ma wani malami ya yi alaka da su. Subhanallah. Yanzu kai wa Allah mummunan zato? Yanzu wannan bawan Allah da Allah bai bashi Kur'ani ba, irin arziki da ya bashi, kai ɗin Allah ba zai baka ba? Za ka yi bakin ciki da wani malami ɗan uwanka saboda yana alaka da wannan alakin? Kun gane ko? To wannan al'adar ya kamata ɗalibanmu waɗanda kuke tashi, ya kamata ku cire wannan al'adar a jiki. Ba al'adar ƙwarai ba ne. Ko kuma ka samu yana da wurin cin abinci, shi malami ne. Akwai wani gidan alhaji, kowane lokaci yana nan wurin. Lokacin cin abinci a wurin ne wurin cin abincinsu. Kaga wannan duka ba girman malami ba ne. Duka yana zub da darajar malami. Ko ma mutum ma ya ce ai wane mai gidana ne. Kai malami kana da mai gida? Kowa kai ne mai gidansa. Kun gane ko? Baka da mai gida. Malami bai da mai gida. Duk wanda ya baka, ya baka ne saboda ya tallafa wa addini. Kar ka ɗauka fa ko da mutum ya ba wa malami abu ya ci, ina ruwanka? Wane ne daman yake malami ba zai ci kuɗin masallaci ba? Har mutum zai ce malam duk abin da ake hada wannan malam shi yake ci. Abba abin kunya ba. Me ma ake hadawa ne a masallacin? Ana hada wani abu ne a masallacin? Duk a zangon nan, faɗin zangon nan, akwai wurin da ake fi sabilillah kamar babban masallacin zango? Me ake hadawa a wurin? Ba abin da ake hadawa. Wallahi kariya ne. Wallahi abin da ake hadawa, malam liman asbat wallahi baya iya riƙe mishi ko rabin cefanen shi baya iya yi. Menene ma abin da ake hadawa balle malam zai ci? Mutum baya kunya ya duba malamin da ya hidimta muku shekara 40 yana sallah, ya kai shekara 30 yana muku limanci, ku ce wai kuɗin da ake hadawa malam yake ci. Ba rashin kunya ba ne wannan? Wallahi masu faɗan haka ko manzon Allah ne na limanci za su yi su faɗa masa haka. Wallahi za su faɗa. Wallahi. Saboda haka mutum ya gane cewa in ka daraja malami, ka daraja Allah da manzansa ne. In ka kaskanta malami, ka kaskanta Allah da manzansa ne, ka kaskanta kanka. Kun gane ko?
To saboda haka irin wannan al'adar, wallahi ina tausayawa, ba wanda nake tausayi a duniya kamar wanda yake malanta a nan wuraren mu. Sarahatan na faɗa, ba wanda nake tausayi kamar malamanmu, saboda aikin da suke yi aiki ne da inda mutane sun sani ko nawa suka biya su ba su biya hakkinsu ba, amma mutane suna munana musu zato. Allah rufa asiri. To kaga idan muka ce malam ya ji tsoron Allah, ya faɗi gaskiya, kar ya sayar da ayoyin Allah da kankanin farashi, to su mutane kuma su ji tsoron Allah su kyautata wa malumansu. Kun gane ko? Shine Allah subhanahu wataala yake waɗannan mutane ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, abinda suke ci cikin cikin su tamkar wuta ne suke amfani da shi. Wala yukallimuhumullah, haka ne, Allah bai musu magana ran tashin alkiyama, saboda irin gatan da ya yi musu ba su yi amfani da gatan ba. Wala yuzakkihim, baya sarkake su ran tashin alkiyama. Wala hum azabun alim, Allah subhanahu wataala ya tanada musu azaba mai radadi. Me yake a gaba?
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Na'am.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Waɗannan mutane da suna ɓoye gaskiya saboda su samu abin hannun mutane, Allah yake ulaika, waɗannan mutane fa, alladhina ishtaraw dalalata bil huda, su ne suka ba da shiriya suka karɓi bata. Kun gane ko? Sun ba da shiriya ne suka karɓi bata. Wal azaba bil maghfira, suka mika gafara kuma suka karɓi azaba. Allah yake fama asbarahum ala nari, menene ya hakurar da su da wannan konan wuta da Allah zai musu ran tashin kiyama? Kun gane ko? Yaya ma za a yi mutum Allah ya shiryar da shi amma ya ba da wannan shiryar ya karɓi bata? Ya za a yi mutum Allah ya tanada mishi gafara ya ba da wannan gafarar ya karɓi azaban Allah? Kun gane ko? To duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi gaskiya, ya sanar da shi Qur'ani da hadisi, Allah ya bashi shiriya. Kun gane ko? In yayi wasa da wannan abin da Allah subhanahu wataala ya bashi, ya ba da wannan gaskiyar ya karɓi bata kenan. Duk abin da yake sabanin Qur'ani da hadisi sunan shi bata ne. Kun gane ko? Ko al'ada ne, al'adan mutane, mutum al'ada ya rinjaya shi. Kun gane? Ya bar gaskiya saboda ya bi al'ada. Kun gane ko? Ya kamata mu bambanta tsakanin sunna da bid'a cikin komanmu, sunanmu, auratayyanmu. Kun gane ko? Yana buƙatar tsaftacewa. Maluma su ne gaba-gaban wannan. Manzon Allah bai suna ba? An yi haifuwa gidan manzon Allah ya yi suna. Baya boyuwa gare ku, ku ɗaliban ilimi. Manzon Allah ya yi aure, ya auri budurwa, ya auri bazaura, ya aurar, ya ba da ‘yarsa, ya nema wa ɗansa aure, suka yi aure a gaban shi. Abokan shi sun yi aure, ‘yan uwan shi, famin shi sun yi aure, abokan shi ya wuce musu gaba ya nema musu. Kun gane ko? Wannan duka za a same su a cikin littattafan hadisi. Me yasa ba a aiwatar da wannan sare-saren a cikin masallatayyanmu a matsayinmu na Ahlus sunna? Me zai hana? Me zai hana? Me yasa duk auratayyanmu in ka ga bid'o'i cike a ciki, me yasa ba za su fita ce? Me yasa sunanmu muna yin shi ba irin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa? Me yasa? Me yasa yanayin in mamacinmu in ya mutu, daga kan wanka da sallah da sutura da kai shi makabira da ya yi addu'a, duka ban ma yin abin da yake cikin littafi, me yasa muna baris da shi? Na taɓa yin bayani akan manzala sallallahu ya hana mutum ya shiga tsakanin kabarbura da takalmi. Wani babban malami ne aka je aka faɗa mishi, ya kira ni, ya ce an ji ya ji na ce abu kaza. Na ce ƙwarai kuwa na faɗa.
Naje je cikin littafin Ahkamul Jana'iz na Nasiruddin Al-Albani, akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana mutum ya shiga tsakanin kabarbura da takalmansa. In ka kuka kai makabira, sai dai bisa larura. Yanzu mun karanta larura ai. Sai dai bisa larura, ana tsananin zafi, ba ka iya cire takalminka, kaga wannan ya zama larura kenan. Wurin ne gashi wurin babu aminci, gashi kaya ga kaza, ba ka iya takawa babu takalmi. Wannan kaga Allah ya sani in ka taka bisa larura kai. Amma ba haka ba, haramun ne mutum ya siya akan kabari ko tsakanin kabarbara. Kun gane ko? Cikin kabari ɗin ka je wurin da ba a binne mutane ba da takalman ka ba laifi ba ne. Amma wurin da aka binne mamaci ka taka da takalmi haramun ne. Ka je ka karanta Ahkamul Jana'iz na Nasiruddin Al-Albani, ya kawo wannan hadisi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ma ya ga wani yake masa, in kai bawon Allah na ƙwarai ne, yake ka cire wannan takalman ka, kada ka tafi tsakanin kaburbura. Mutumin sai ya cire takalmin. Da ya cire, ba wai ya riƙe ba ne ba fa, jefar da su yayi. Daga baya aka ce, to takalmin ka malam ka ɗauka mana. Yace takalmin da manzon Allah ya ce in cire, ba zan kara sa shi a cikin a kafafuwa na. Yace ba zai kara sa su ba. Kun gane ko? Ka ganin mu dawo da sahwa, mu karantar da al'ummar sunnan manzon Allah ta ƙwarai, mutane su bi sunnan manzon Allah. Wannan garin Allah yayi albarka. Wallahi wannan garin Lome wallahi tana da albarka, kuma mutane suna son gaskiya. Inda maluma za su yi tafarruk tsakaninsu da Allah su karantar da mutane, mutane karatu ne babu jikinsu. Ko yanzu in kace wa mutane akwai karatu, ba su zo ba. Me yasa? Saboda ba sa a jikinsu ba. Kun gane ko? Maluma idan suka yi haƙuri suka fara karantar da mutane, wallahi mutanen Lome suna da kara wurin karɓan gaskiya. Kun gane ko? Akwai albarka a garin nan. Amma maluma dole sai sun siya sun yi tafarruki, sun faɗa wa mutane gaskiya abin da suka sani, sun yi bincike na ƙwarai. Wannan kuma zai koma kanku ne, kuɗin malamanku, ku sa su samu lokacin da za su yi bincike su karantar da ku. Kun gane ko? Allah ya ce waɗannan mutane sun ba da iya ne sun karɓi bata, kuma sun ba da gafaran Allah sun karɓi azaba. Allah ya ce fa ma asbarahum minan nar alan nar. Zalika bi anna Allah, saboda zalika za ismul ishara mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Allahu wal kafu harfa bi dilalati ala al bu'd mushar ilayhi. Me yasa muka kawo wannan? Waɗannan mazkurat tun farko irin bayanan da muka kawo shine zalika ɗin. Kun gane ko? Waɗannan abubuwa da aka karantar da ku, me yasa? Bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi, shi Allah ya saukar da littafinsa ne bisa gaskiya. Wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi, waɗanda suna da saɓani akan littafin Allah, suna da shakku, ba su amintu da abin da Allah ya saukar ba, lafi shikakin ba'id, suna cikin ashukku. Menene ashukku? Ikhtilaf shine shukku. In aka ce shukku, mutane su rabu kashi biyu, wannan ma ya ja wannan gefe, wannan ma ya ja wannan gefe, suna cikin bambanci mai sanani. Haka Allah ya ce. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu shiryar musulunci, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka datar da mu cikin ayyukanmu baki ɗaya. In akwai tambaya ɗaya biyu, insha Allah za mu iya ansawa. Muka ce jini kamamme, sawa'an wannan jinin kaman hanta da sefa wanda daman kamammu ne Allah ya ajiye su a cikin dabba, ko kuma a'a, jinin da ya saura a jikin nama ɗin wanda bai sauko ba, wannan halal ne. To yana tambaya ne, wannan jini da ake yankawa yanzu, misali mutum ne ya yanka shi cikin wani roba ko kwano, sai ya kame shi da kai shi ɗin ya zama kamamme, wannan ɗin ya halatta a ci? A wannan haramun ne a ci. Kun gane ko? Ai ya zama muka ce daban masfuhan, jinin da ya malala. Kun gane ko? Jinin da ya sauko, ko da ma an dafa shi ko an sarrafa shi ko ya zama kamamme, wannan jinin haramun ne a yi amfani da shi. Wallahu alam. Na'am. Dariya cikin lada. Kurakuranmu ya Allah ka yafe mana. Ya Allah ka gafarta mana a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah ka sanya mu cikin yantattun bayinka. Ya Allah muna roƙonka ka albarkace mu, ka albarkaci sana'armu, ka albarkaci kasuwancinmu.
Ya Allah, ka amintar da mu, ka amintar da gidajenmu, ka amintar da tafiye-tafiyenmu, ka amintar da shige da ficenmu, ka amintar da garuruwanmu, ka amintar da zamantakewarmu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka kara mana lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, masu waɗanda ba su da lafiya da yawa suna bukatan addu'a wurin yan uwa, ya Allah, ka warakar da su. Masu lafiyan kuma ka kara musu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka duk mabukata, ya Allah, ka san bukatanmu na alheri, ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka datar da mu. Ya Allah, ka albarkace mu, ka sanya mu cikin mahaddatan Alkur'ani, ka ba mu ilmi da ikhlasi, ka kyautata rayuwarmu, ka kyautata makomanmu, ka sare mu daga dukkan sharri mun sani da ba mu sani ba. Masu neman mu da alheri, ya Allah, ka ajiye alheri a hannayensu. Masu neman mu da sharri, ya Allah, idan masu shirya ne, ya Allah, ka shirye da su. Idan ba masu shirya ba ne, ya Allah, ka san yadda za ka yi da su. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu. Ya Allah, ka haɗa hankulanmu. Ya Allah, ka haɗa zuciyarmu. Ya Allah, ka amfanar da mu da addininka. Ya Allah, ka yi istimalin mu cikin addininka. Allah, ka datar da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.